Kamar menene ya kamata a yi a yayin ziyarar maƙabartar Baƙi'a?
Idan mutum za shi ziyara makabarta, abubuwa guda uku ake so yayi. Na farko, ya kudirce cewa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je makabarta, za ta tuna muku lahira. Kaga ashe amfanin zuwa makabarta, zaka ga yanzu kai da ba kowa ba, wanda yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa daraja a gurin Allah, gashi a kwance. Abubakar, Umar gasu a kwance, Usman gashi a kwance, Fatima gata a kwance, Khadija gata a kwance, wato Aisha gata a kwance. Duk sahabban nan da kake gani, ko da yake ita Khadija tana Makka, to duk zaka gansu gasu a kwance. To za wannan zai tuna maka lahira, cewa duk biyayyarka, duk da'arka, duk girmanka, kai ma wata rana kana da ranar da zaka kare. To kaga wannan shine manufa ta farko da zaka sa. Na biyu, zaka je kai musu sallama. An kai musu sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Assalamu alaikum ahla diyarin mu'minin wa bikum lalahiqun. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun ko lalahiqun." To kaga wannan ya nuna zaka yi musu sallama, shine abu na biyu. Abu na uku, zaka yi musu addu'a cewa Allah ya gafara gare ku, ya gafara gare mu, ya gafara gare ku. To kaga wannan addu'a da zaka yi musu, iya fa adadin wanda suke kwance tun daga zamanin Annabi har yau fa, Allah zai ƙirga adadin su, kai ma ya baka wannan gafara. Domin ya ce duk wanda ya ce Allah kai gafara da muminai maza da mata, Allah zai ƙirga yawan muminai maza da mata ɗin ya bashi wannan ladan. Idan akwai muminai lada da maza da mata biliyan, to Allah zai baka lada biliyan na cewa ka roƙa wa muminai maza da mata biliyan Allah ya musu gafara. Allah zai dawo maka da wannan sakamakon biliyoyin mutanen zuwa gare ka, ka samu rahama.